Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Humaira take cewa, kin ga mama shi kenan sai in gina mana gidanmu, mu koma can mu zauna, in samo miki 'yan aiki suke kula da ke, in sai miki mota da direba ke kai ki unguwa. Kin ga shi kenan kin daina fita yawo kuma kin daina kawo maza gida suna baki kuɗi. A hankali ya fara mata magana, sai na kashe ki, sai na kashe babarki. A hankali yake magana idonsa a kanta. Wannan maganar ita ce ta ratsa ta duk wata gaɓa ta jikinta. A tsorace ta farka daga baccin da take, bakinta ya buɗe da niyyar ƙwalla ihu amma sai ta saka hannayenta duka biyun ta toshe bakin. Shekarunta 4 kenan rabonta da ya Sayyadin Islamiyyarta. Amma kuma sam bata manta da maganganunsa ba. Ta tuna cewa ya gaya mata in an yi mugun mafarki ba a so mutum ya yi ihu, addu'a ake so ya yi, sai Allah ya mayar masa da mafarkin ya zama alkhairi. Ta buɗe bakinta a hankali ta karanto addu'ar tamkar jiya ya koya mata ita. Sai da ta gama sannan tunaninta ya fara dawowa daidai. Har yanzu mummunar fuskar Ojo take gani a idonta. Kalamansa kuma suna ta amsa kuwwa a kunnuwanta. Har sai da ta saka hannayenta ta toshe kunnuwan nata. Tana kuka mai ratsa zuciya. Ba mafarki ba ne ba, memory ne. Wannan shi ne gaskiyar abin da ya faru. Mai yasa ta kasa mantawa da wannan bala'in? Me yasa wannan scene ɗin ya tsaya mata a ranta? Duk da ba shi ne karonta na farko da maza ba, kuma ba shi ne na ƙarshe ba. Shi ne farkon wahalarta ba kuma shi ne ƙarshe ba. Kawai dai wannan ya zama shi ne wanda ya fi tsaya mata a rayuwarta. Abin da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Ta tariyo rayuwarta tun daga faruwar lamarin har zuwa yau. Babu komai a ciki in banda tsantsar wahala. Zamanta a orphanage shi ne kawai break ɗin da take samu. Amma yanzu ga shi ta kai shekarun da ba za ta ci gaba da zama a can ba. Don wannan gidan da take ƙarshe shi ne damarta ta ƙarshe. Ta miƙe a hankali ta shiga toilet ta kunna wa kanta shower ta ruwan ɗumi. Ta zauna zaman dirshan ta bar shower ɗin tana ta zuba a kanta. A hankali ta fara dawowa nutsuwarta. Za ta yi iya ƙoƙarinta don ganin zamanta a gidan nan ya ɗore. Kuma za ta yi iya ƙoƙarinta ta ga cewa ba su san wace ce mahaifiyarta ba. Don tana ganin babu wanda zai san wace ce ita, sannan ya ci gaba da zama da ita. Tana haka har aka kira sallar asuba, sannan ta tashi ta yi alwala ta yi sallah. Ta ɗauko Alƙur'ani tana karantawa kamar yadda ta saba. Har gari ya yi haske sannan ta koma ta kwanta amma bacci ya gagara zuwa idonta. Babu abin da take yi sai bitar rayuwarta ta baya da kuma lissafin future ɗinta. Abin da ya fi muhimmanci shi ne tunanin mamanta. Yau weekend, don haka ƙarfe 7 babu motsi a gidan, kowa yana ɗaki yana bacci. Ta tashi ta sauka ƙasa, ta ɗauko kayan aiki ta dawo sannan ta fara gyara part ɗin da take kwana. Sai da ta gyara gurin tas, ta saka turaren wuta a burner sannan ta shiga toilet ta yi wanka. Ta zo ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Har za ta fita ta hango kanta a madubi ta ga siket ɗin ya kama ta. Sai ta dawo ta saka dogon hijab sannan ta sauka. Har yanzu barci 'yan gidan suke yi. Ta shiga kicin, ta tarar masu aiki sun tashi suna ta hidimar haɗa breakfast. Suka gaisa suna ce mata,
Au, ke ba kya bacci weekend ɗin? Ai gidan nan in dai weekend ne sai mun gama aikinmu mun tafi ma kafin su farka. Amma kuma ba ma dawowa da rana, ita take aikinta tunda tana gida. Mu kuma weekend shi ne off ɗinmu. Ta yi murmushi kawai, ba ta so ta tofa albarkacin bakinta ballantana tata ta yi zafi har a kore ta. Yunwa take ji kamar me, kuma ga abincin tana kallo ana ta haɗawa. Amma ta kasa ɗiba ta ci, saboda gudun kar ta yi laifi. Kamar Ummul Khairi ta san abin da yake ranta, sai ga ta ta damo mata oat, ta ce ungo wannan ki sha da ɗuminsa, sannan in zubo miki chips ki ci. In kika ce sai kin jira su za ki mutu da yunwa kuwa.
Ta karɓa ta yi godiya ta yi bismillah ta fara sha. Su kuma suka ci gaba da aikinsu suna ta ba ta labarin irin kirkin mutanen gidan da irin karamcinsu. Sai kuma suka ce ko da yake ke da 'yan uwanki ai sai dai ki ba mu labari ba mu dai mu ba ki labari ba. Sai ƙarfe 10 'yan biyu suka tashi, su suka hau sama suka taso su Momi sannan suka zo suka ci abinci tare. Daga nan Humaira ta ja 'yan biyu ɗakinsu za ta koya musu homework da aka ba su. Aisha kuma suka zauna a falo da Nura suna kallo suna hirarsu. Har daga baya ya tashi ya fita unguwa ya bar ta ita kaɗai tana duba wayarta. Sai bacci ya ɗauke ta. Cikin baccin ta ji kukan Junaid a kusa da ita. Ta buɗe ido tana kallon sa ga TJ nan kuma a kusa da shi yana rarraba ido. Da sauri ta miƙe zaune ta riƙe shi tana tambayar sa abin da ya faru. Bai ba ta amsa ba sai TJ ne ya ce, "Big sister ce ta ce masa bastard, shi ne ya ce sai ya gaya miki. Ta ce kar ya gaya miki za ta ba shi sweet amma ya ce sai ya gaya miki." Mamaki ya kama Aisha, sai kuma ta tuna da report ɗin Humaira. Magana mara daɗi. Ta juya ta kalli ƙofar ɗakin. Ta ganta a tsaye fuskarta kamar ita ma za ta saka kuka. Aisha ta ɓata rai ta ce mata zo nan, ta taho kamar mara lafiya. Already hawaye ya taru a idonta. TJ ya ce Mommy menene bastard? Aisha ta ce kalma ce da ba a so yaran kirki su ringa faɗa. Don haka daga yau kar in ji wani a cikinku ya kira wani da haka. Junaid ya ce Mommy kamar zagi kenan? Ta ce i kamar zagi. Kuma na gaya muku abin da Allah zai yi wa wanda yake zagi ko? Suka gyaɗa kai a tare fuskarsu cike da tsoro. Sannan Junaid ya ce Mommy to me yasa big sister ta yi zagi ita? Aisha ta ɗaga kai tana kallon Humaira wadda nata kan yake ƙasa. Ta ce saboda bata san babu kyau ba, bata san abin da Allah zai yi mata ba. Amma yanzu na gaya mata babu kyau yin zagi. Kuma ta yi min alƙawarin ba za ta sake zagi ba. Ta saka hannu ta ɗago fuskar Humaira ta saka idonta cikin nata ta maimaita, kin yi min alƙawarin ba za ki sake ba ko? Da sauri Humaira ta gyaɗa kanta. Sannan Aisha ta saki fuskarta ta ce da 'yan biyu, oya a je a yi wasa. Kamar jira suke suka fita a guje ita kuma ta koma ta zauna. Humaira kuma ta durƙusa a gabanta kanta a ƙasa. Jira take kawai ta ji ta inda faɗan zai fara fitowa amma sai ta ji ta ce mata, Humaira tashi mu shiga kicin yau da wuri. Weekend ne, yau special zan mana. Ga shi dama Basma ta ce min za ta zo in an jima gurinki. Humaira ta ɗago tana kallon ta da mamaki, ita kuma ta yi mata murmushi ta ce, kin tuna Basma, 'yar gidan Mami, ta ce tana son ki. Saura wata 3 a yi bikinta, tana so ta saka ki a cikin harkar bikin, shi ya sa za ta zo. Humaira ba ta san komai a girki ba, tunda ba ta samu mai koya mata ba. A yarintarta ta san kullum siyan abinci suke yi ita da mamanta, su siya da safe da rana da daddare. Ranaku kaɗan ne in suna da kuɗi suke dafa tea da ƙwai ko su dafa noodles su ci. Idan mamanta ta samu kuɗi sosai takan siyo musu kayan tea, cornflakes, Golden Morn ta ajiye musu su yi ta haɗawa suna sha. Amma ba ta taɓa ta ajiye musu su yi ta haɗawa suna sha. Amma ba ta taɓa ganin mamanta ta siyo ɗanyar shinkafa ko taliya ba. Ba ta taɓa ganin ta a kicin tana girki ba. A lokacin zaman su gidan Mr. Ojo kuma musamman ya samo musu cook ya ajiye musu saboda ta ringa yi musu girki. Matar da jinin Humaira sam bai haɗu da nata ba. Sam Humaira ba ta son ta, don a zamanta a gidan za ta iya ƙirga lokutan da suka yi magana. Ita ma da ta fahimci Humaira ba ta son ta, sai ta daina kula ta. Aikinta kawai shi ne ta shirya musu lafiyayyen abinci ta jere a dining ta yi tafiyarta. Da safe kuma kullum breakfast ɗin Humaira tea and bread ne. Abincin cikin lunch box ɗinta kuma lemo ne da biskit wanda da kanta take ɗauka. Don mamanta mostly tana bacci sanda take tafiya. Wani lokacin ma kuma ba ta gidan. Sai da ta fara girma sannan take yin dabarar ajiye sauran abincin dare a firij. Da safe sai ta ɗumama ta tafi da shi makaranta. Bayan ta bar gidan Ojo kuma abincinta shi ne sauran abincin da mutane suka ci suka rage a gurin masu siyar da abinci. Wani lokacin kuma in ta samu ta yi masa abincin wanke-wanke. Wani lokacin kuma in ta samu ta yi wa masu abincin wanke-wanke sai su ɗan zuba mata ta ci. Sometimes in ta rasa abinci har bola take bi tana neman abin da za ta saka a cikinta saboda azabar yunwa. Wani lokacin har mutane take bi tana neman su taimaka mata da abin da za ta saka a cikinta. Wani lokacin Har ta yi sauri ta kawar da wannan tunanin daga zuciyarta, ya Rabbi, kar ka mayar da ni cikin rayuwar da na yi a baya. Ta mai da hankalinta gurin Aisha da take ta hidimar haɗa abinci. Ko me take haɗowa oho. Ita dai Humaira kallonta take tana lura da yadda take aikinta. Da gani ka san ta san abin da take yi. A ran Humaira tana ayyana ina ma ita ma wata rana ta iya girki irin haka. Ina ma wata rana ta ganta a gidan mijinta tana yi wa family ɗinta girki kamar haka. Sai kawai ta samu kanta da yin murmushi. Aisha ta jiyo tana kallonta ta ce, da fatan kina ganin duk abin da nake yi. Don wata rana kawai za ki ji na ce Humaira shiga kicin ki haɗa mana dinner. Humaira ta saki murmushi kanta a ƙasa a ranta ta ce Allah amin. Daga nan Aisha ta fara koya mata aiki a kicin. Ɗauko min kaza, yanka min kaza, soya min kaza, zuba gishiri a kaza. A'a ya yi yawa ɗan rage. A haka dai har suka kammala aikinsu tun kafin su gama gabaki ɗaya ƙamshi ya cika Humaira. Yawu sai taruwa yake yi a bakinta amma ba ta so ta yi taste kar ta je ta yi laifi. Suna haka Basma ta shigo gidan da sallamarta. Suka amsa mata daga kicin ɗin. Da haka ta shigo har kicin ɗin ta jawo stool ta zauna. Ta gaishe da Aisha sannan Humaira ma ta gaishe ta tana dariya ta ce Ustaziya Humaira. Wato har kicin ma da hijab ake zuwa. Allah ya ba mu ya taku. Aisha ta yi dariya ta ce i ke ga shi nan fita unguwa ma da mayafi kike fita. Ta ce haba anty, mayafin nawa ai ba ƙarami ba ne ba, kuma kayana ba matsatstsu ba ne ba. Ki bar ni kawai na shana. Aisha ta ce an bar ki. Ai gwara da daɗin ya ce aure zai yi miki. Ni na ji daɗi sosai ki je can ku ƙarata ke da mijin. Humaira dai tana tsaye tana ta kallon yadda suke hira tamkar ƙawaye. Lokaci-lokaci suna ɗan saka ta a maganar. A haka har suka kammala haɗa komai. Basma bata tsaya jiran a kai abinci dining ba, ta yi serving kanta. Sai kuma ta ɗauko spoons guda biyu ta jawo Humaira kan kafet. Suka fara ci tare. Aisha ta kawo musu gudunmawar drinks sai kuma ita ma ta koma kicin ta ɗauko nata spoon ɗin ta yi joining ɗinsu. Suna ci Basma ta ce ni kam Aunty Aisha in na tafi Kano zan yi missing girkinki. Aisha ta ce ai na gaya miki, ki taho nan ko wata ɗaya ne mu yi tare kafin lokacin bikinki. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan koya miki abinciccikan da sai Kano Emirates sun jinjina miki. Basma ta ce kin san Daddy ba zai bar ni ba wallahi. Amma zan sa Mami ta lallaɓa min shi ko sati ɗaya ne ya bar ni in zo in yi. Wallahi ina son koyon girki irin naki. Abincinki special ne a ko'ina. Bayan sun gama ne Aisha ta ce, da mota kika zo Basma? Ta amsa da i ta ce please ki kai Humaira gurin tailor ɗinki. Ta kai masa ɗinkunanta. Na so in yi mata da kaina amma ba ni da time ne, kuma ba ta da kaya isassu. Basma ta buɗe ido ta ce la kin ga na manta ma. Na taho mata da kaya suna mota bara in ce a shigo da su. Kaya ne sosai a cikin babbar jaka tun daga kan suturu, mayafai, jakunkuna da takalma har zuwa kan kayan shafe-shafe da sauran amfani na mata. Aisha ta riƙe baki ta ce wannan uban kaya haka Basma? Wannan ai kin kwashe kayanki. Ta yi dariya ta ce kin manta waɗansu suna nan zuwa? Aisha ta gane kayan lefe take nufi. Ta ba ta hannu suka tafa kamar ƙawaye. Sannan ta juya gurin Humaira ta ce sai ki yi godiya. Ga kaya nan an baki in ji yayarki Basma. Kanta a ƙasa ta ce na gode anty. Allah ya saka miki da alkhairi ya ƙara girma. Basma ta ɓata rai ta ce anty cabɗi har kin sa na ji tsufa ya zo min yanzun nan. Basma nake kin ji? Basma za ki ce min. Daga nan suka yi sallah suka fita kai ɗinki. A hanya tun da suka fita Basma take mata hira ta fahimci shegen surutu ne da ita. Irin mutanen nan ne da ba sa shiru sam. Irin mutanen da suke very open waɗanda kana zama da su na 'yan awanni za ka san komai a tare da su. Irin mutanen da ba sa munafurci. A labaran da take ba ta Humaira ta san duk 'yan gidansu kuma ta fahimci akwai ƙauna da shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Musamman ita da twin brother ɗinta Bassam, sai kuma ƙaninsu wanda Humaira ta fahimci cewa yana da matsalar kunne kuma shi ne shalele a gidansu. Basma ta ce Daddy ya fi son Abdallah a kan kowa a gidan nan. Rannan Bassam yake ce masa Daddy ka fi son Abdallah. Sai ya ce ba haka ba ne Bassam, ba ka ganin shi ba shi da lafiya? Dole daga mu har ku mu kula da shi mu ringa nuna masa soyayya. Amma abin da ba su sani ba shi ne Abdallah ya fi kowa fitina da rashin ji a gidan nan. Ga shi shagwaɓaɓɓe kuma babu wanda ya isa ya taɓa shi, sai ya langwaɓe ya ce shi ba shi da lafiya. Amma kin san a ƙarshe me Daddy ya yi masa? Humaira ta girgiza kansa ta ce amma a ƙarshe Ya kai shi makarantar sojoji. Ranar ni da Bassam zama muka yi muna ta kuka. Amma yaron nan ko a jikinsa. Ba mu taɓa tsammanin zai zauna ba, mun ɗauka ko sati ba zai yi ba za su koro shi. Amma sai ga shi yanzu watansa 5 kenan yanzu a can. Humaira ta jinjina maganar a ranta, sai ta fara tunanin a ce tana da baba wanda yake son ta sosai, yake shagwaɓa ta. Sannan a ɓangare guda kuma yake kula da tarbiyyarta. Bayan sun kai ɗinkin, Basma ta zaɓar mata style masu kyau, sannan ta ce ta zo ta raka ta mall. A hanya take ba ta labarin saurayinta da za ta aura. Ɗan sarkin Kano ne, sunansa Haidar. Ƙanwarsa ce friend ɗina. Shi ne ya ga pictures ɗina a gurinta ya ce ta haɗa mu. Kawai muka fara gaisawa a waya. Ni ban taɓa tsammanin za a yi min aure a shekaru 20 ba, tunda na ga gidanmu suna boko sosai. Kawai sai ran nan ya zo Abuja ya ce zai zo mu gaisa, kamar wasa ya zo. Sai Daddy ya gan mu tare. Bai ma san ko waye ba, sai kawai ya ce masa in da gaske yake ya turo, in kuma ba da gaske yake ba kar ya ƙara ganin sa a gidansa. Na yi mamaki. Bayan sati sai ga 'yan tambayar aure sun zo da alƙawarin cewa zai bar ni in yi karatu. Shi kenan fa har an yi an gama. A mall ɗin ta siya wa Humaira underwears, bra, panties da sleeping wears. Ga mamakin ta, size ɗin Humaira har ya fi nata saboda ita ba ta da girman jiki sosai. Har za su fito ta tambayi Humaira, "Kina period ai ko?" Humaira ta ji kunya sai kuma ta gyaɗa mata kai. Nan ta koma sai ga ta da carton ɗin pad, ta ce mata, "In kika ajiye da yawa kin huta, har ki yi ki gama ma babu wanda zai san kin yi. Ba sai kin zo kina neman kuɗi ko kina tambayar a siyo miki kina jin kunya ba." Humaira ta tuna da sanda ta fara period a orphanage ne. Ta tashi da safe kawai ta ga bedsheet ɗinta da skirt ɗinta a jiƙe. Nan take hankalinta ya tashi, ta fara duba jikinta tana neman inda ta ji ciwo amma babu. Sai kawai ta yi tunanin ko mazan da suke ta binta suna so su yi mata wani abu ne, wani ya zo tana bacci ya mata haka, har ya ji mata ciwo haka. Nan take sai kuka. Ta ɗaura hannu a ka tana ta yi har ta jawo hankalin sauran yaran ɗakin waɗanda duk ba su kai ta shekaru ba. Suna ganin abin da yake jikinta suka fara yi mata ihu ta yi fitsarin kwance, kuma ma fitsarin jini ta yi. A gurin wanda take da ɗan wayo ta ce musu, ai ta ji labarin an ce 'yan iska ne masu yin fitsarin jini. Hayaniyarsu ce ta jawo hankalin matron ɗin ɗakin. Ta zo ta ga halin da Humaira take ciki. Sannan ta kori yaran, ta ɗauke ta ta gyara mata jikinta. Sannan ta kai ta gurin director, aka haɗa ta da nurse ɗin gurin, ta yi mata bayani tsaf akan period. Sannan kuma ta koya mata yadda ake saka pad da kuma wankan tsarki. Sannan ta kuma ja mata kunne sosai akan maza, babu ke babu namiji, kar ki yarda wani namiji ya taɓa ki. Humaira ta gyaɗa kai da sauri saboda babu irin karatun da ta riƙe kamar wannan. Tun daga ranar yaran suka saka mata tsama, Humaira mai fitsarin jini, ita dai bata kula su ba. Godiyarta ga Allah kawai shine bata fara sanda take titi ba. Sai da ta shigo gurin da take a keɓance. Suna komawa gida sai da Basma ta sake zuba abinci ta ci. Aisha ta yi mata godiyar hidimar da ta yi wa Humaira. Ta yi murmushi ta shafa kan Humaira ta ce, "Ina son ta ne anty, ina ma za ki ba ni ita in tafi da ita Kano." Suka yi dariya sai kuma ta miƙe da sauri tana kallon agogo. "Anty, tafiya gida zan yi, shugaban 'yan takurawar duniya ya zo gari." Aisha ta buɗe baki ta ce, "Yaushe ya zo?" "Mami ta ce min akwai wani course da zai yi na wata 6 kafin ya dawo." Basma ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Daddy ya hana. Kin san so yake ya dawo ya yi taking over Moon Construction tunda shi yanzu baya zuwa. Kuma kin ga shi ma Uncle Amir shi ma ba samun zuwa yake ba. Daddy yana tsoron kar management ɗin gurin ya samu matsala. Shi ya sa ya ce masa ya dawo haka nan karatun ya isa." Aisha ta gyaɗa kai cikin fahimta sannan ta ce, "Ina taya ki jaje." Basma ta ce, "Wallahi kuwa, daga zuwansa duk ya takura gidan. Ko ƙwaƙƙwaran motsi mutum ba shi da damar yi." Humaira ba ta saka musu baki ba amma ta fahimci cewa maganar babban yayansu Basma Al'amin suke yi. Washegari da daddare Humaira tana falon fat ɗin da take kwana a zaune a kan kujera, ta zuba tagumi da hannaye biyu. Yau twins sun kwanta da wuri tunda gobe Monday, don haka ba ta da abokin hira. Ga TV a ajiye amma har yau ba ta taɓa kunnawa ba. Tana nan zaune sai ga Aisha ta shigo. Ta yi sauri ta tashi daga kan kujera ta sauka ƙasa ta zauna. Aisha ta ƙaraso ta zauna a kujerar bayanta sannan ta ce, "Ba ki iya kunna kallo ba ne ko ba kya so ne? Kullum sai in gan ki ke kaɗai a zaune. Shi ne ko ba kallo ba, ke ba waya ba, ke kuma ba littafi a hannu ba." Humaira ta yi murmushi kawai.
Aisha ta ce, makarantarki daddynku ya ce a bari sai sabon term, tunda yanzu ma har an kusa fara exams, kin ga babu amfanin a kai ki yanzu. Sannan wacce kike yi ta orphanage ta yi nisa da yawa, daga nan ba za ki iya zuwa kullum ba. Humaira ta ce to. Ta ci gaba, in na fita gobe zan samo miki phone saboda muke communicating in bana gida. Amma bana son any social media rubbish. In na gani zan ƙwace kuma shi kenan. Humaira ta sake cewa to. Aisha ta saka hannunta ta cire ɗankwalin kan Humaira ta ce, tun da kika zo ba ki taɓa cire ɗankwali ba, ballantana ki yi maganar kitso. Ko ba kya son kitso ne? Humaira ta sake murmushi, sai kuma ta gyaɗa kai. Tun tana yarinya babu abin da ta tsana irin kitso. Mamanta ba ta damu ba, don haka ta bar ta take zama da gashinta haka. Sai dai a gyara a yi gayu. Aisha tana shafa kanta ta ce, ina da ƙanwata wadda ita ma ba ta son kitso. Amma sanda muna yara tana yarda mu tafi gidan kitso tare saboda in mun je a buɗe kanta za a yi ta yabawa kyawu da tsawon gashinta. Ni kuma in an buɗe nawa a yi min dariya ba ni da gashi. Daga baya sai na daina zuwa gidan kitson. Ummanmu take yi min a gida. Ita ma sai ta daina zuwa take zamanta da kanta a haka babu kitso. Gashinta sak irin naki. Har yanda ya kwanta a fuskarki kamar saje ita ma haka ya kwanta mata. Ta yi shiru tana tuno kamannin Khadija a ranta. Humaira ta ce, tana ina yanzu sister ɗin taki? Aisha ta ce, ta bar gida, ta gudu shekaru da dama da suka wuce. Humaira ta ji babu daɗi a ranta amma sai ta yi shiru ba ta kuma cewa komai ba. Can Aisha ta katse shirin nasu da cewa, gaya min, ba ni labari a kan babarki. Humaira ta lumshe idonta tana hango mamanta a ranta kamar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta ce, kyakkyawar mace ce wacce ban taɓa ganin kamar ta ba. Mutane suna yaba kyauna amma ni na san ta fi ni kyau. Ba ta da ɗabi'a mai kyau, amma babata ce kuma ina son ta. Aisha ta gyaɗa kai alamar fahimta ta ce, sista ta da nake gaya miki, ita ma haka take. Waɗansu suna kiranta da devil. Daga ni sai ita iyayenmu suka haifa. Tana da ba ta da kyakkyawar ɗabi'a a cikin mutane. Amma na yafe mata tuntuni abubuwan da ta yi min. Ta yi min ne suka saka na zama abin da nake. Saboda abin da ta yi min ne yanzu suka saka na zama abin da nake a yanzu. Saboda ta kasance ita mai son kanta ce da yawa a rayuwa. Humaira ta jiyo tana kallon Aisha ta ce, babata tana da bambanci da taki 'yar uwar. Za ta yi komai domin ta faranta min, za ta takura kanta don ta ga na zama comfortable. Duk rashin kyakkyawar ɗabi'a da take yi tana yi ne domin ni. Tana yi ne domin ta samu kuɗin da za ta kyautata rayuwata. Ta gaya min rannan ta ce, za ta iya yin komai a kaina. Lokacin ina da yarinta sosai, don haka ban fahimci abin da take nufi ba. Sai daga baya na fahimta kuma na tabbatar da gaske take. Za ta iya yin komai ɗin a kaina. Za kuma ta iya mutuwa ma a kaina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.